Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki ci. Eh? Har da cewa mai gida ina kake samo balangu haka mai yaji? Duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam taqassasa hazal ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin wa laysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun ne.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ce ka duniya ce ta ishe ka riga da
Hadda singileti. Yawwa.
Falillahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce kuma ni mai haɗa arziki ce.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
To mu mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake tsoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Kai to kai to kai. Shayi a shayi. Mai dafawa da famar. Mai abincin
Mai kwasai na kwana. Tashi lafiya, akwai soyayyen nan kuwa? Ok, ina zuwa. Assalamu alaikum, abokina aka yi.
Kai, daga can. Sai ka bata mai.
Na fata ma ran ni ba ya ma yau ma ba zan ma iya shan shayi ba, zazzaɓi nake yi wallahi.
Ai dama.
Samun kosan nan na hamsa.
Dama ya daga nan kai riƙe lisuwa ne.
Ya na ga da kina yin kosan naki a babban abu ko na ga yanda ya dawo kaɗan.
Kai dai bari, dama neman ka nake yi.
Allah ya sa lafiya.
Dan Allah, me halin bawan Allah nan?
Wanne?
Wannan mutum.
Me shayin nan wai? Wai sirruf?
Eh.
Ke da baki tambayi halinsa ba, ko kika zo gurin kika fara sana'a saboda Allah.
To ai na sha mutumin kirki.
Mutumin kirki, mata 19 suka yi kosai a nan, ke ce ta 20. Kin san dai ba arziki ne tashi su daga gurin ba.
Ƙwarai.
Ko? Ki karatun ta nutsu. Kin san dai abokina ne.
Wannan haka yake, domin kwa na ga alama. Dan da baka ga katon roba ba ne ba?
Na ga da katon roba ce wannan wani dan botiki.
To yanzu ya koma dan gar ai gaba ɗaya zancen da nake maka gaba ɗaya ne ma yake tsiya ta.
To.
Saboda yanzu zancen da nake maka, zaman nan da na yi a nan gurin, zuwa na nan gurin bai wuce sati na 2 ba gaba ɗaya, amma yanzu zancen da nake maka ina bin shi bashi 7,500.
7,500.
7,500 kullum.
A kwana 14.
Rance kullum, rance shi kullum a haka yake.
To wallahi tallahi dai ki san yadda zaki.
Reni ne.
Wallahi.
Wallahi reni ne yake sa ake cire haƙori.
Wallahi ki san yadda zaki.
Idan mutum yana ciwo, me yasa ba za a ce a kwakwale ba?
In dai kike biyo wannan ba abin da zaki samu.
A kwakwale mana magani ba reni ba.
Shi ma din da kike gani kullum da riga ɗaya ba ko gidansa ba ya koma fa ya kwana.
Ai kuwa zan yi maganin sa daga kaina ya daina.
A cikin rumfarsa yake kwana. Allah.
Wallahi zan yi maganin sa daga kaina ya daina.
Ki ce ki ma yar gari ce.
Assalamu alaikum. A bani kosai na 50 naira.
Kai aka yi ne kwana biyu.
A aka yi ne bros, washe ranka.
Na je bakin titi je ba ma haɗu ba.
Dan zuwa wallahi ina iya gefen statsa. Ya washe ran nan, eh, kun haɗu da shi kuwa?
Kai. Ba dan leka gurin mai Eh wallahi sai ka shigo na san Nan za ka zo ko?
A Muhammad shiga za ka yi. To normal. A zan je gefensa, daga nan zan zo washere amma.
Ai na san ba za ka iya da wannan shayin ba.
To ba kes.
Kai an in ka shigo ina
Ko kai gaskiya ko ta baya mashayi.
Ba kes, za mu haɗu.
Shayi a sha shayi.
Abokina aka yi ne.
Ka tafi daga can. Ai kai banza ne kai wallahi.
Me ba?
Ka bata mai wallahi.
Kai baka bata mu ba.
Kai tafi daga can.
Dama yau ma in ko shayi ma ba zan siya ba wallahi. Zazzaɓi nake yi.
Mai dafawa da famar.
Me wa dafawa?
Dafa maka na 'yan yara. Na 'yan yara.
Ne yaro ne.
Matsiyaci. Ba shi gona. Shuri ne ni bakin cikin mai gona, mai gona yana gani na yake kewaye ni da shuka dan ubansa. Allah. Eh. San kace nake adam mai gona. Allah. Allah wallahi. Jauro ne ni, komai na cin uwar mai kale sai na fito baɗi. Wallahi dankali ne ni shakushe da shan maza cin mata na aligatarin ƙasa, kowa ya bar ni gagara na yi. Suruf. Kai banza ne kai wallahi.
Me faru?
Allah banza ne kai.
Me faru?
Kai ni baka san takina ba ne wai?
Ta ka me?
Wallahi surum nake tsohon doki, ban gaje da gudu ba, karkara ce ta kare.
Allah.
Allah aka ce in faɗa ruwa nace ba zan faɗa ba. Banza.
Da ka fara talika da talika mutu. Ban gane munafiki ba. Ban gane ya kai Ya kai.
Ya mana kai banza ne. Ya zaka je gurin yarinya kana tona min asiri?
To ta kake yi. Ha, ka biya ta kuɗin ta mana.
Haka tace?
Na ga ma din. Ka je ka biya ta kuɗin ta.
Je ka ta dafa.
Ban biredi ne yanzu in ƙara.
Kai tafi daga can.
To, magana ta ƙarshe ita ce yanzu maganar a tsaya ana ɓata lokaci dangane da ɗan takara lokaci ya wuce. Abin da nake so da ku shine daga cikin 'yan takararmu guda 13 an samu an yi consensus da guda 11 kamar da kuka zo mun bayani. Na raguwar 'yan takara, idan za a iya yin sulhu a consensus shikenan, in ba za a yi ba a tafi a jiya election.
Your Excellency, dama mu abin da muke buƙata. Ni a matsayina na party chairman, na riga na yi wannan bayanin. San matsayina ya san kuma inda na tarka. Your Excellency, ba tsaya za mu ce sai mun yi primary election ba. Your Excellency, za mu zauna ne kurin mu tattauna mu fidda mutum ɗaya tak, shikenan duk a wuce wajen.
So any contribution? Akwai wani campaign director?
Excellency, magana ta gaskiya, abinda chairman party ya faɗa Muna ganin akwai 'yar matsala a ciki. Saboda Excellency, muna zargin da rashin adalci.
Ya kake ne maka gaya mun wannan magana? Ni za ka ce ina rashin adalci?
A saurara mu da Allah na ofis din ba a samu ka. Deputy, ba mu da lokacin da za mu zauna ana cece ku ce akan wannan magana guda ɗaya ta kici ta cinyewa. Please. Za mu je yanzu a yi sallah. Amma in mun dawo, abin da na faɗa was going to be final.
Yau ha da Allah.
Right? Ya za a zauna ana wasa?
Gaskiya ne, Your Excellency. Your Excellency. Bismillah, bismillah ranka dai. Bismillah. Ni za ka zo ka daga cewa wai akwai matsala saboda kai ba kunya gare ka ba, ke wali da haka ake yi, ba za ku gaya masa ba. Muna gaba Excellency kuma zai zo ya cewa wai ina da matsala.
Sorry, chairman, sorry, chairman.
Wani ana sai in maganin sa wallahi, bari mu fito.
Yawwa. Amma ya ake ciki?
Tana nan har yanzu ba ta sauka ba, sai dai a ciya mu da addu'a wallahi.
Subhanallah, subhanallah. Gaskiya na iya bakin ƙoƙari na ga ta haihu a gida, amma abin ba zai ba, dole sai an tafi asibiti.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a yanzu umma kin ga wallahi wannan kuɗin su kenan da ni, kin san ba a yi albashi.
To ai ko ma nawa ne da kai, ba za a bar mara lafiya ɗaki tana zub da jini ba, ko nawa ne kawo su.
Haka ne.
Kaga ba zaman lissafi ba, yarinyar jini take zubawa fa. Ya kamata ka shirya. Tunda ni kaga ma'aikaciyar asibiti ce. Duk wasu ƙananan abubuwan ka zan ɗauke maka, bari in wa mijina waya sai ya zo ya kawo mota.
To godiya nake. To a taimaka.
An gode, Allah saka da alkhairi.
Zan jira a
Ba matsala.
Bari a gyara ta mu zo.
waje. To.
Eh, bari a fito da ita.
Ai ba sai ka je asibitin nan ba, tunda yanzu a bakin aiki kake, ka koma wajen aikinka. Duk abin da ake ciki zan yi maka waya, zan sanar da kai.
To dan Allah mama ku kula da ita. A kula da ita.
Za a kula da ita, za a kula da ita.
Kuma zan je abin da na kuma samowa sai in kawo.
Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a, sai mun dawo.
Yawwa, to ku shiga.
Allah bai wannan makaho talaka na ne, wato ya kawo mun karasa da maraicen nan cewar wani yaro ya yi wa wato jikanyarsa fyaɗe wadda take raka shi jagora. Na ga kuma al'amarin a matsayina na mai anguwa, na ga al'amarin nan na fyaɗe ya fi ƙarfi na, shi yasa na kawo shi wajen ku. Kuma ya ce mun ba shi da kowa sai Allah sai ku face ni da na zo da shi nan.
Menene ya faru? Yi mun bayani.
Nan.
Da mutum kamata.
Suka yi maza suka kai ta asibiti.
Ai kin ji da sassafe kun tafi bara neman kumallo. Waye baya cikin irin wannan abin? Nisa ba za ku riƙa haƙuri a rayuwa ba. Wannan halin kowa a ciki. In ka ji na wani ka daina bara. Bara! Bara!
Abin da nake so ka fuskanta yanzu, gaba ɗaya hankalin gwamnati ya dawo kan waɗannan yara. Ya kamata ka koma ofis. Ka gane? Kai an yi magana da kai kan cewar za ka koma ofis, ba ka koma ba. Saboda haka ka koma, mai gida zai baka kayan aiki. Ka je ka ci gaba daga inda ka tsaya.
To ya batun wannan yaron?
Ka cire wannan batu, saboda a yanzu haka ana sulhuntawa da iyayen waɗannan yara akan cewa za su janye wannan kes ɗin.
To haka ne, babu damuwa. Ka san mu kullum abin da ba ma so a danne mana hakki. Mazaunin mu na ma'aikata ya kamata kowa ya kawo kukansa a share masa.
To yanzu abin da dai nake so da kai, ka tabbatar cewar gobe ka koma ofis.
Shikenan, ba damuwa.
Ba ka ganin cewa jama'a za su ce kana ƙorafi ne domin ka ga kamar ba za a baka takara ba?
Ai babu abin da ba su ce ba. Kamar yadda kowa yake da ‘yanci, haka ni ma yake da wannan ‘yancin. Wana so ki sani cewa speaker bai cancanci ya zama ɗan takara ba, domin a yanzu haka ana zargin ɗansa da cin mutuncin wani dattijo, sannan kuma matarsa musamman ta shi a police station ta yi ta maharuwan ɗan sanda, ta kuma yaga masa rigarsa. To yanzu me yake da ta idan aka ce mai tsaye da doka shi aka samu da karya ta, wannan aikin gane cewa bai cancanci a bashi takara ba.
To yanzu me saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Ku bani goyon baya, in Allah ya so ya yarda zan muku adalci. Sannan magana cewa zan ci gaba da zama a jam'iyya ko zan rabu da ita, wannan zan ma jama'a bayani nan gaba.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma Deputy Gwamna kuma ɗan takarar gwamna a yanzu.
Ya Excellency, kaga mutumin nan ko? Kin dai gani ke ma Umar da kin gani ko?
A nan muka kawo ƙarshen shirin mu, saurare mu a shiri na gaba.
To wallahi, Your Excellency, wannan bawan Allah ba abin da ya kamace mu in banda mu a tsige shi kawai.
Na gode.
Wallahi.
Babu mamaki.
Your Excellency, duk wannan ina ganin ai ba shi ba ne. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Idan kai mun baki biyu, cikinka ne zai gaya maka. Menene sunanka kuma me ya faru?
Sunana Fadil. Amma yallaɓai, zan biya kuɗi a kai ta asibiti. Abin da ya faru tsautsayi ne.
Ba wannan magana nake maka ba. Abin da ya faru za ka gaya mu.
Yallaɓai, kiranta ne gidanmu. Na ce ta su zo su karɓi kayan breakfast. Ta shigo, sai na ce ta je ta shiga ɗakina su je su ɗauka a can.
Mhm.
Da ta shiga shine na bi ta na rufe ɗaki. Bayan na rufe ɗaki sai na ce mata.
Ka ce mata me?
Sai ta fara ihu da ta ga na rufe ɗaki. Sai na ɗauko wuƙa na ce zan yanka ta. Da na ɗauko wuƙa na ce zan yanka ta shine ta sa ihu.
Mhm. Za ka yanke mata kai.
Ba yankan kai ba ne.
Ƙarya kake. Ɗan iska ne kai. Wukar da kai, ai so kake ka yanke kanta. Ɗan mafiya ne kai, yaron ɗan mafiya ne kai. Ka yanke kan ku je a siyar. Aikin da kake kenan ko?
Ni fa ba ɗan yankan kai ba ne ba.
To, ya abin yake?
Ni iskanci na so ne dai.
Kamar yaya?
Fyaɗe na suna mata.
Ok, kai fyaɗen da ita.
Eh, ni ne na mata fyaɗe.
Kai ka aikata.
Ni ne na mata.
To bari mu je kanta ka rubuta da hannunka ka sa hannu kai ka aikata. Tashi mu je. A mai unguwa. Yanzu za ku koma, muna jiran sakamakon likita. Tunda wannan yaron ya amince shi ya aikata, shi ya yi mata, to za mu ajiye shi a nan har sai sakamako na likita ya zo mana, za kuma mu ci gaba da bincike. Saboda haka za ku koma yanzu. Abin da yake hali sai ku dawo. Eh, waya.
Rabi'u ai ya je Germany.
Me je yi Germany?
To da akwai dai wani mai gidansa da suke haka gwalagwalai haka. To ya ci ta ya faɗa min ya je can suka daki haka. Da shi ya tafi shi mai gidan nashi.
Amma tun da ya tafi can kuna yin waya da shi?
Ya kwana biyu dai mun ɗan yi waya da shi, kuma daga baya na kira wayan shi baya shiga gaskiya, na nan neme shi ma haka ne. Kuma ban samu wannan.
Da zai tafi. Da Allah a ina ya bar kayayyakin sa haka da yake amfani da su kayan wayarsa?
Kayan su sun duk suna gona, abu na ya bar su.
Da Allah to ko zan iya samun aron wayarsa a wurin? Zan ɗan duba ne ba wani kar ka da.
Kuma na ɗauki waya na baka.
Ka gane wannan abin ka samu wani irin damuwa a tare da kai. Da mun je kawai ka ɗauki wayan nan ka bayar, za mu ɗan yi wani bincike ne a cikin za mu mayar maka da wayar. Yawwa, kar ka da. Ka ji? Kwantar da hankalinka. Kada ya zamanto irin ka firgita kanka ka yi waye. Kwantar da hankalinka. Shiga mota.
Jaririn ga da Allah ya yi in an kwantar sai an tasai. ‘Yar kosai. Me kai, ilan uwarka bar gurin nan. Kin san me yake faruwa? Wato kin san inda Allah ya taimake mu bana, shayin goruba ya karɓu. Allah, wallahi bana Allah ya taimake mu. Manya sun gane shayin goruba. Saboda kin san ai ita goruba tana maganin basir. To wani buhun goruba na saya. Kuma ba komai ba ne, matansu ne suke zuga su ce wai bana sun yi lafiya ko dan training ba san goruba suke sha ba. Allah, to shine dan wani lissafi ya karye min, na sai wani buhun goruba 1200, 1200. To na ga ya zo zai tayar min da hankali, aka ce kuma ba waye mafi kusa da kai wanda zai rufa maka asiri, aka ce makocinka. To kin ga ni kuma 500 ce a wurina, ki ranta min 700, idan muka tashi zan baki.
Da kenan. Da kenan. Kan mage ya riga ya waye. Ai yanzu babu wani rance tsakanina ni da kai. Ka fara biyan wanda nake bin ka da sannan sai in baka wani. In ma da yiwuwar hakan kenan fa.
Ke
Ka bani kuɗi na.
reni ne fa yake sa ake cire haƙori. Wallahi reni ne. Idan yana ciwo sai ka ji an ce aje a cire maka huta. Me yasa idan ido yana yin ciwo ba a ciwo a cire shi? Saboda an rena haƙori, sai kawai daga kowa yana ciwon haƙori ya ce ku je ku cire mara huta. Me yasa idan ido yana ciwo ba a ciwo a cire huta?
Nan masu biredi ma da ya kuke karewa da kai da su. Biredi bashi, masu ruwa in suka zuba maka yan garuwa suna nan, idan suka zuba maka ruwa baka iya biyan su. Kullum kai kowa yana da matsala da kai.
Ke kuma ƴar sa ido.
Banda masu kosan da aka ban labari kana kora.
Ni nake kora su?
Kana korar su da bashi, da halinka, da halinka, da halinka dai, ga halinka dai na gani, kuma ka bani kuɗi na malam, kuma in ba haka ba wallahi zan ma rashin mutunci.
Halin su ne, halin su ne, wallahi halin su ne. Kai ni zan miki idan baki tashi da gurin nan ba uban wato ƙarya.
Ka ba ni ga ƙarya a cikin ka. Ga ƙarya. Ƙarya.
Ke
Ga ƙarya ka rinka ka shayin ka a Saudiya, ka yi zaman Saudiya wane babu inda ka sani.
waye ce miki? Ni bari in faɗa miki tarihi nan baki sani ba. Wannan shayi duk inda kika sani asalin shayi na Larabawa ne. Ko ba haka ba ne? Kuma a hannun Balarabe Sarwal Suruf, Salwar Suruf, shi sa na samu sunan daga can Suruf. A hannunsa na koyi shayi.
A wajen dai ƙarya.
Waye?
Babu wani sarwal, babu shi, babu wannan mai sunan nan.
Ki je kaf duk Saudiya ki shiga lungu sako ki tambaya.
A Saudiya ina ka zauna, ina ka sani?
Ni Kin san dogon gida?
A dogon To dogon gida a wani gari yake?
Dogon gida. Kai ko?
To kaga tun daga nan dogon gida a Maka yake.
A Maka?
A Maka dogon gida yake.
Haka a Maka yake.
Kaga kenan kai baka sani ba ma. Ko dai menene dai, amma yanzu na gaya maka inda yake kuma ka ƙara Ka ƙara
Na gane ki. Yar hajji mai wuyan musmari mai kafar katako.
Ba wani yar hajji.
Shidi gumama.
Ba wannan.
Allah wallahi.
Ai ba wannan zance. Na fi ka.
Mun gane Tsofaffin Najeriya 'yan matan Saudiya.
Jari na ne. In Allah ya da sai an kore ka daga Ni ce sila kore ka daga gurin nan.
Sai kin tashi daga nan. Idan ba sai kin tashi daga nan ba.
Baka isa ka kore ni daga gurin nan ba. Idan ku har zan bar gurin nan, kai ma za ka bar gurin nan.
Ke ki fita daga ido na.
Na fi ka iya rashin mutunci, na fi ka. Allah! Wa'ancan su suka ƙyale ka, na fi ka iya rashin mutunci. Sani ne baka yi ba. Ba zan taɓa nan ba. Kuma na daina baka bashi kuma sai ka bani kuɗi na.
Ni?
Eh, ƙwarai ko sai ka bani kuɗi na.
Shayi! A sha a sha a sha sha mai dafawa da famar dan tsilan uwarka.
Kai zo ka haɗa mana kayan mu tashi.
Allah wani shi ba ka
Haɗa mana kayan mu. Haɗa. Mu tashi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Kuma leda. Allah zama. Yau me ke tafe da ke ne, Umar Leda?
Ya Excellency, mai girma Deputy Gwamna. Akwai abin da yake tafe da ni. Na ɗauka ma kana da labari, na ga kana ta fara'a ne.
Ina jin ki.
Ranka ya daɗe, ka san cewa mai girma gwamna ya umarci sifika gobe ya haɗa kan 'yan majalisa domin a tsige ka akan kujerarka.
Ai dama na san hakan za ta faru.
Ranka ya daɗe, na ga kana dariya baka damu ba.
Na san hirar da na yi a gidan talabijin. Dole zai mutu tada musu da hankali. Kuma iyakan matakin da za su iya ɗauka ke.
Ranka ya daɗe, ashe ka ce ka riga ka gama abubuwan da za ka yi.
Ina wannan jiran haka. Allah ya kai mu.
Har na ji daɗi a raina. Amma gaba ɗaya hankali na da ya dagula ya damu. Ina cikin wani yanayi, ranka ya daɗe, a sanyaye na shigo gidan nan naka.
Kar ki tada hankalinki.
Hello? Da Allah ciyaman ba na son zolaya. Eh? Dan Allah ciyaman da gaske kike? Eh? Yanzu kuna ina? Kuna gidan gwamnatin? To ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ah, Allah mun gode, Allah mun gode. Alhamdulillah. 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 Eh? Allah shi ne. Assalamu alaikum salam ranki daɗe. Sarkin fushi. Zauna da Allah zauna. Ya abu na fara'a ya zo don Allah abu na farin ciki ya same ki ya samu. Ba dole in shigo da dariya ba.
Alhaji, ina ga wannan abin da ya faru kamar bai dame ka ba. Shigowan kama da dariya ka shigo gidan nan ka ba.
Sawun ki ma ne ta kira ya bari daman ba.
Yau kwanaki nawa baka gidan ba dole in je abu ya damu ba, ba shi sa na zo ba. Na shigo yanzu zan shigo wurin ki ba sai shugaban jam'iyya ya kira ni ba. Wai takarar nan da nake nema gwamna ya amince ba ma za a yi firamare ba, ni ne dan takara.
Dan Allah Alhaji.
Kin ga ai sabon ya taka na rabu. First lady ke ce. Ana magana wani abin nan. Ke ce first lady. Ba sai dai kawai ki je ki ta addu'a ba. Abu ana ta nema ana ta nema, ashe Ubangiji abin da ya shirya shi ne daidai. Yaushe za ki koma? Me to? Ki zo kawai mu shiga mota ki tafi gidan ki je ki zauna ni ko kuma kya sami tunda ni gidan gwamnati zan wuce yanzu. To shi kenan, alhamdulillah. Jaji makatar sarkin fushi.
Yawwa. Salamu alaikum. Abokina. Bismillah fa ga nama.
Bismillah, bismillah.
A abokina ka ci nama mana.
Wallahi na gode. Na gode sosai.
To ya garin ne abokina?
Lafiya lau.
Da Allah. Ina ke bishi abokinka kuwa?
Gaskiya ke bishi na kwana biyu ban ke bishi ba.
To shin ya ce ma zai yi tafiya ne?
Gaskiya ko ma ya tafiya bai gaya mana gaskiya.
Idan dai na fahimce ka, in na ce zan tambaye ka yanzu. Shin shi kebi akwai wata ɗabi'a da za a ce ga ta wannan tasa ce wanda kowa ya san shi da ita?
Gaskiya ba shi da wata ɗabi'a, ba kowa ba ne sa ɗabi'arsa. Ko ya ma kuɗi ne.
Wato yana son kuɗi. To abokina ai babu wanda baya son kuɗi, kai ma kana so ai.
A yana so.
Kafin ku rabu da shi ka ce kun kai kwana 2 ku haɗu ba. Shin cikin wannan kwana biyun akwai wani abu da kake gani kamar yana ɗan shiryawa ko zai yi ko wani abu haka?
Gaskiya kwana 2 ne da suka wuce ya ce mu za su fita wani aiki da shi da.
Ok. Da alamun aikin za a samu kuɗi kenan.
Gaskiya da alamu za a samu.
Kuma wato tun daga sannan ba ku ƙara haɗuwa ba.
Gaskiya ban sake haɗuwa da shi ba, ni ma kaina ina neman sa.
Ok. To abokina ka ƙi cin nama.
Bismillah, na gode.
Ka ci nama mana.
A na gode.
To na gode, ba damuwa.
Assalamu alaikum. Kwamishinan ilimi, ko za ka buɗe mana taro da addu'a?
Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, alhamdulillahi, babban abin farin ciki, Excellency, shine yanayin yadda talakawa suka fahimce mu kuma suke yabawa, suna jin daɗin irin abubuwan da muke. Yanzu abin da ya rage mana shine wato mu shiga cikin harkar gudanar da kamfen ɗinmu gadan-gadan. Shi ne, Excellency.
Your Excellency, shawara ta nan matakin farko da ya kamata mu ɗauka shine sojojin baka, 'yan social media da kuma mawaƙa. Ya kamata mu ware musu wani abu yadda kowa zai gudanar da yaƙin neman zaɓen mu. Sannan kuma mu saurari abin da talakawa za su ce akan yadda muke gudanar da kamfen ɗin. Wannan ita shawara ta, Excellency.
Gaskiya ne. Da abubuwan da muka faɗa haka yake. Amma su yanzu babban ƙalubalensu shine ta yaya za a yi tsige da kan kujerana. To wannan shine dalilin zaman na yau, saboda mu san ta yaya za a yi mu shawo kan wannan matsalar.
Abokinka nake magana.
Wanne ba?
Wanda ke ɗan ganin ku tare ɗin nan, yalo kuke ce masa ko?
Oh, yalo. Ai wallahi mun dan samu matsala don kwana 2 ba mu haɗu da shi ba gaskiya. Saboda tunda muka samu matsala da shi a harkar siddin doki. Ya zo ya karɓi nawa limi lafiya ya dawo da abina, ban ce mai ofan ba. Amma saboda na je na karɓo nasa a can na ɗan samu 'yan matsala ya ɗan lalace, shine ya tabire mun wai Sai na bai ma nuna sai na biya ba, kawai dai koma jin haushi na.
To yanzu kai babu wani abu da kake ganin cewa ba wata sana'a da yake bayan abin da kuke dan yi din mana?
Wallahi ban sani ba, amma akwai wata dai magana da izo igaya mun. Ya ce da akwai wata harka da za ta samu. Idan ta samu zai iya nema na. Saboda yanzu ya ƙaurace unguwar nan kwata-kwata. A gidansu ma idan ana neman sa, ni za a zo a samu, in na gan shi in ce musu na san inda yake. Don gaskiya yanzu baya nan.
To ita harkar bai buɗe ma ita gaba ɗaya ba kenan.
Gaskiya ba ta ba. Amma ya ce min da in ta ɗin zai same ni.
To, na gode abokina.
Yawa. Yawa, shikenan ba ma shikenan, Allah ya danya da yawa.
Masoyi dawo dawo.
Alaikum salam. A barka dai.
Da Allah to idan ka minti da yawa.
Lafiya dai?
A ina ba wani abu.
Ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Allah dama nan ne wajen ɗinkin da yake ɗinki ko yaushe kenan.
Eh to tare muke dan taɓa sana'ar ba.
Okay. To da Allah yaushe rabanka da shi kuwa?
Kai gaskiya na kwana biyu rabona da jalabi.
Kwana biyu.
Yi wallahi tallahi.
To bayan nan akwai wani waje da yake ɗanyen aiki ne?
Ba na tunani a nan dai muke rage ta.
Kuma babu wani abu da kake ganin cewa yana ɗan fulanin yi ko wata sana'a da yake?
Eh to mun taɓa hira, ya ce wai akwai wani abu da yayi landin shi kawai yayi kuɗi, abin da ya gayan kuma shi kawai abin da ya gaya min kenan.
Ok, kamar me kenan?
Ai bai gayan ko me ba, kawai abin da muka yi kasan kuma ba kyau bincike, shi ne isa kawai na rabu da shi.
To shikenan, babu damuwa.
Ba dai laifi ba ko?
Dama akwai ɗinki na a wajensa ne.
Oh, okay, to alhamdulillah.
Akwai ɗinki na a wajensa kuma ina so in karɓa ne dama in bashi wani, shine dalilin da yasa.
Ai to alhamdulillah.
Ba damuwa, na gode fa.
Alhamdulillah. Gashi wayarsa ba ta shiga, bare na kira mashi.
In na kira shi ba ta shiga.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Eh wallahi har yanzu ba ta sauka ba, ba ta haihu wallahi, ku tiya mu da addu'a, tana nan dai akan gwiwa. A tiya mu da addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
Lafiya dai. To zan kawo.
Wannan shi ne inda yaron yake. Salamu alaikum. To yalla bai.
Yawa, baka da.
To baka ne, na gajiya. Alhamdulillah. Wannan shine yayin yaron nan wadda aka tsare, wadda yake tuhumar da laifin faɗin nan.
Ok, to Nabil.
Eh.
Eh, yawa.
Saboda haka ya zo ka taimaka masa. In ka taimaka masa a wannan kes, a cire shi daga ainihin laifin fyaɗe, a mai da shi kamar duka ya mata, ya jikata ta, zai maka godiya mai kyau.
Mai unguwa.
Allah bai.
Shawara ɗaya zan ba ku akan kes ɗin nan.
No.
Zai fi da kyau ku je ku samu ƙwararren lauya. Don ni na gama statement ɗin wannan kes ɗin, na gama wani aiki a kansa.
Yalla bai, ban katse ka ba. Ina so ka taimake ni. A sanin kanmu ne mun sani wannan yaron baya jin magana. Kuma sanadiyar rashin jinsa ne har ya haifarwa da mahaifiyarmu hawan jini, wanda hawan jinin ya zama chronic. Idan baka taimake mu ba, za mu iya rasa mahaifiyarmu a sanadiyar wannan abun. Idan da Ali ka taimake mu, ba sai an kai ta ga wani lauya ko wani waye.
Mai unguwa, na gama.
Yalla bai. In baka karɓi kuɗin nan ba, wallahi ina cikin haɗari. Don saboda ko ƙwayar gero ɗaya babu a gidana. Saboda haka kai ma na san ba za ka rasa matsalar da take damun ka ba. Kai ahuwa ka karɓi kuɗin nan.
Kai, mai unguwa, na gama. Ba zan saurare ku ba.
Ba mutuwa ta yi ba, likita ne ya ce sai an mata tiyata nan da awa ɗaya, idan ba haka ba za mu rasa ta. Kuma ya ce lallai lallai dole sai an aje ₦50,000. Don haka kai muke jira, ka hanzarta don Allah.
Bai kamata ba wallahi.
Lafiya? Ina kuɗin nan?
Lafiya?
Ina kuɗin nan?
Me ya faru?
Ku bani, zan muku duk abin da kuke buƙata.
To,
amma ku bani nan da awa 2 zan je asibiti in
Idan muka baka awa 2 yalla bai, ai komai zai iya faruwa.
A'a, ai matata ce take kan gwiwa yanzu, tiyata za a yi mata, sai na biya wannan kuɗin za a yi aikin.
Kawo.
Eh, ku bani.
Gashi. Yau. Ai a hankali naka ne gaba ɗaya. Tunda haka ne mu je sai mu kai ta asibiti.
Ga mota.
Ga mota
Mu je ko? To mu je, ku mu je, mu je.
Eh, gaskiya. Ai kuwa.
Kuna kashe kuna cinye mun.
Ke kuna nan ke? To ya me labari ne?
Kwana biyu muna ta jiran ka tun ɗazu.
Lalle ina yin ku wallahi.
Muna yin ka.
Gaskiya ne.
Tun ɗazu na ga shiga wurin tayin na ga kusan 10 saura.
Kwana biyu.
Kwana biyu.
Wallahi
Ka tafi ka shanya mu.
Ka shanya mu, muna ta jira, muna ta jira.
Ba kai ba waje.
Kwana biyu harka muka samu in gaya muku. Muna can an je an samu kuɗi. Shi yasa ai ba kwa gani na. Amma yanzu an samu kuɗi. Ina mai tabbatar muku kuɗi sun zauna yanzu.
Eh, mun ji daɗi.
Gaskiya ne. Ah, to ba ni in ja mana. Abin da nake so da ku, za a yi haraka, kwantar da hankali. Ah, yar Indiya.
Eh, mana
Lalle, lalle manyan mata. Balarabiya? Na gode. Manyan mata kenan.
Ina godiya.
Gaskiya ne. Priyanka? Ina tare da ku. Ina mai tabbatar muku kwantar da hankali. Kwanan nan haraka ta garu sosai yadda ya kamata. Da ina mai tabbatar muku da kuɗin zinari zan ke biyan ku.
Mun ji daɗi.
Dan haka kwantar da hankali. Ko da kuma kama daga abinci, abin sha, da abin da kuke so na tsaya muku na ɗaure muku kuɗi ku je ku oda duk abin da kuke so.
Gaskiya ne injiniya, muna tare da kai.
A sha, a warwasa, a ji daɗi, a cashe.
Gaskiya ne.
Eh, to ya ke me kike so? Ai ke da ke za mu tafi ƙasar wajen nan. Bari in gama harƙallar gwalagwalan nan. Zinarin nan ya shigo. In na ɗauke ki muka tafi. Ba wanda zai ƙara ji. Manyan mata. To ke fa?
Injiniya, ba kai ne injiniya ba? Da Allah ka fito, muna so za mu yi magana da kai ne.
Da wa kake magana?
Injiniya, da Allah ka zo, muna son ganin ka ne minti ɗaya.
Da wa, da ni?
Eh, magana za mu yi da kai.
Ni ne injiniya. Magana kake so kai da ni, kai mana gaban mutane, ga manya-manyan mata ina tare da su. Ko ba ka bayar Indiya? Balarabiya?
To ka taso mana muka ce.
Mata auren ce ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah ni ma din ba fajiri bane.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma?
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adar da kike aiki.
Wannan.